Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniyan. Mahara sun kashe 'yan bindiga huɗu a jihar Anambra. 'Yan bindiga sun kai hari tare da kashe dakarun 'yan banga huɗu a jihar Anambra da ke kudancin Najeriya a ranar Alhamis. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwar lamarin a ƙaramar hukumar Ihiala da misalin ƙarfe 2:55 na dare, kuma a daidai lokacin ne ta samu kiran gaggawa daga mazauna yankin. Sanarwar da kakakin rundunar, DSP Ikenga Tochukwu ya fitar, ta ce dakarun sun yi nasarar kashe ɗaya daga cikin maharan bayan sun isa wurin. Sai dai miyagun sun kashe 'yan banga uku, suka cire kan ɗaya, sannan suka cinna wa gida biyar wuta ta hanyar amfani da bam na man fetur da kuma bama-bamai, inji sanarwar. DSP Tochukwu ya ce sun yi nasarar hana maharan haddasa ƙarin fitina, inda suka fatattake su kuma suka ji wa wasu raunuka daga cikinsu. Jami'an tsaro da mazauna yankin kudu maso gabashin Najeriya na fuskantar hare-hare sakamakon ayyukan 'yan ƙungiyar IPOB da ke son ɓallewa da kuma kafawa ƙasar Biafra. Ga wani rahoton, Ukraine na shirin samar da cibiyoyin hatsi a Najeriya. Gwamnatin Ukraine ta bayyana shirinta na samar da cibiyoyin hatsi a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, yayin da ta ba Najeriya gudunmawar kimanin tan 25,000 na hatsi domin bunƙasa alaƙar ƙasashen biyu. Ministan Harkokin Noma da Abinci na Ukraine, Mykola Solsky ne ya bayyana haka ranar Talata a Abuja lokacin da ya jagoranci tawagar da ta gana da Ministan Harkokin Wajen ƙasar, Geoffrey Onyeama. Solsky ya ce hatsi daga Ukraine zai isa Najeriya a cikin watan Fabrairu a ƙarƙashin shirin da ta tsara. Ya ce duk da yaƙin da ƙasar take yi da Rasha, masana'antar abinci ta ƙasar na son ƙulla alaƙa da Najeriya, inda ya ƙara da cewa muna matuƙar godiya a gare ku cewa ƙasarku shirye take da bunƙasa dangantakar. Ministan ya ce haɓaka irin waɗannan wuraren zai ba da damar shigo da hatsi masu inganci a cikin Najeriya, kuma hakan zai yi tasiri mai kyau kan farashin kayayyaki. Ga wani rahoton, jami'an tsaron Habasha na farautar fursunoni da suka tsere a hari kan gidan yari. Jami'an tsaron Habasha da ke yankin kudancin ƙasar na farautar ɗaruruwan fursunonin da suka tsere daga gidan yarin garin Bule Hora da ke nisan kilomita 450 da babban birnin ƙasar bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari. Magajin garin Girja Yuraga ya faɗa wa BBC cewa dakarun gwamnati na ci gaba da nema don gano su. Gidan yarin ya kasance wurin tsare manyan fursunoni wanda ya haɗa da mambobin ƙungiyoyin 'yan tawaye da aka kama bayan samamen sojoji. Harin, wanda ya faru da sanyin safiyar ranar Lahadi, ya janyo rasuwar fursunoni biyar da wani ganduroba, a cewar hukumomi. Hukumomi sun ce gidan yarin na ɗauke da fursunoni sama da 480. An ɗora laifin harin kan 'yan tawayen Oromo Liberation, sai dai babu wani martani daga ƙungiyar. A baya ƙungiyoyi masu riƙe da makamai sun yi iƙirarin sake fursunonin siyasa daga gidajen yari a yankin Oromiya, wacce kuma ta kasance garin mahaifar Firaministan ƙasar Abiy Ahmed. Ga wani rahoton, Buhari ya umarci kamo 'yan fashin da suka kashe 'yan Civil Defense bakwai. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana ɓacin ransa game da kisan jami'an tsaron Civil Defense bakwai da 'yan fashin daji suka yi a jihar Kaduna, yana mai ba da umarnin a kamo su. Wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa ta ce, shugaban, wanda ya siffanta kisan da tsautsayi, ya jinjina masu saboda sadaukar da rayuwarsu da suka yi ga ƙasar Najeriya. Ina jimami tare da 'yan uwan waɗanda aka kashe da kuma abokan aikinsu. Allah ya ba su da kuma hukumar haƙurin rashin su, inji Buhari. Sanarwar da Garba Shehu ya fitar a yau Alhamis ta ƙara da cewa shugaban ƙasa ya umarci sojojin Najeriya su bi sawun 'yan fashin da suka kashe su don a bi masu haƙƙinsu. Ga wani rahoton, an cire wa sojan Ukraine gurnet ɗaya a maƙale a ƙirjinsa.
An cire wa wani sojan Ukraine makamin gurneti a cikin ƙirjinsa wanda bai fashe ba. Cikin hotunan da Rundunar Sojan Ukraine ta wallafa a shafinta na Facebook, an ga yadda abin fashewa ya kwanta kusa da zuciyar sojan a ƙirjinsa, wani hoton kuma na nuna likitan riƙe da makamin. An yi tiyatar ba tare da amfani da salon lantarki ba na electrocoagulation, wanda aka fi amfani da shi don kare kwararar jini lokacin fiɗa, saboda makamin zai iya fashewa a kowane lokaci. Sanarwar ta ce soja biyu ne suka taimaka wajen gudanar da aikin tiyatar cikin nasara. Yanzu haka sojan yana ci gaba da murmurewa, inji rundunar. Wani rahoton, DSS ta kama Doyin Okupe a hanyarsa ta zuwa asibiti a Landan. Hukumar Tsaro ta DSS ta sanar da kama Doyin Okupe, tsohon shugaban kwamitin gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour. A cewar lauyan na Okupe, Tolu Babaleye, an kama ɗan siyasar ne a tashar jirgin saman Murtala Muhammad da ke Legas a hanyarsa ta zuwa Landan domin duba lafiyarsa. Okupe, wanda ya taɓa riƙe muƙamin mashawarci ga tsohon Shugaba Goodluck Jonathan, wata kotun tarayya ta same shi da hannu a badaƙalar kuɗin makamai a Najeriya. Mai Shari'a Ijeoma Ojukwu ta ci tarar Okupe Naira miliyan 13 a wannan lokacin. A shekara ta 2019, hukumar EFCC ta same shi da laifin rashawa kan kuɗaɗen da yawansu ya kai Naira miliyan 240. Mai shari'ar ta sami Okupe da aikata laifuka 26 cikin tuhume-tuhume 59 da EFCC ta gabatar a kansa. Ojukwu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 2 ko kuma ya biya tarar Naira 500,000. A cewar lauyansa, DSS sun buƙaci Okupe ya gabatar da shaidar da ke nuna cewa ya biya wannan tara. Sai dai DSS ta ce uffan kan wannan batu ba.